Rundunar sojin Najeriya ta kara zafafa kai harare kan maɓoyar 'yan bindiga a jihar Katsina yayin da ake ci gaba da farautan waɗanda ake zargi da hannu a sacewa da kuma mutuwar tsohon Major General Rabe Abubakar. Rahotanni sun nuna cewa dakarun sojin sun kai harare masu ƙarfi a wasu yankunan da ake kyautar zaton 'yan bindiga na amfani da su a matsayin maɓoya, wani yunkuri na tarwasa ayyukansu da kuma kama waɗanda ke da hannu a aikata munanan laifuka da suka addabi yankin. Wannan mataki na zuwa ne bayan rasuwar tsohon babban jami'in soji Major General Rabe Abubakar, wanda ya rasu bayan shafe lokaci a hannun masu garkuwa da mutane. Lamarin da ya janyo martani daga sassa daban-daban na ƙasar, inda jama'a da masu ruwa da tsaki suka yi kira ga hukumomin tsaro da su ɗauki matakan gaggawa domin hukunta masu hannu akan wannan lamari. Majiyoyi daga yankin sun bayyana cewa dakarun soji sun yi lagudan wuta kan maɓoyar 'yan bindigar tare da ci gaba da sintiri a wuraren da masu aikata laifuka ke ɓuya. Masana harkokin tsaro na ganin cewa ci gaba da irin waɗannan farmaki na iya rage ƙarfin ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke addabar al'ummomi a yankin arewa maso yamma, musamman ma a jihar Katsina da ma jihohi da ke maƙwabtaka da ita. Yayin da ake ci gaba da ayyukan soji, mazauna yankuna da abin ya shafa na fatan cewa matakan da aka ɗauka za su taimaka wajen kamo waɗanda ake nema da kuma dawo da zaman lafiya da tsaro a yankin. Umar Abdullahi, FVM Hausa International.